Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na labaran duniya wanda yake zo muku daga Channel TV na Ansarul Mahdi Channel TV. Fatan kun tashi lafiya, fatan mun wayi gari lafiya. Ga kanun labaran namu kamar haka. Za mu ji yanda ƙasashen da suka fi ƙasashe tara wanda suka mallaki nukiliya daga farkon su zuwa daga na ɗaya zuwa na tara, wanda su guda tara ne dukkan su da wanda suka fi. Sannan za mu ji yanda aka yanke, yanda ƙasar Iran ta yanke wani matashi hukunci a yau a safiyar yau, ɗan ƙasar Iran, sakamakon inda ya ci amanarta. Bari mu fara dai, kada mu fara mu ci lokaci a nan zan karanto muku labaran. Sannan muna roƙon alfarma ga wanda ba su mana subscribe ba su daure su dangwala mana subscribe a shafinmu na YouTube mai suna Ansarul Mahdi Channel TV. A kuma manhajar TikTok gashi nan, za ku yi mana following, ku yi mana following, ku daure domin mu ji daɗin bibiyar kawo muku wannan shiri mai albarka. Za mu ji ƙasashen da suka fi yawan makaman nukiliya a duniya. A cewar rahotannin ƙungiyar Stockholm International Peace Research Institute da Federation of Atomic Scientists sun bayyana ƙasar Rasha a matsayin ƙasa ta farko mai ɗauke da makamin nukiliya mafi yawa a duniya, wadda ƙasar Rasha wato Russia adadin makaman nukiliyan ta ya kai adadin guda 5,489, tana da mafi yawan makaman nukiliya a duniya, wadda sai ta biyu wato America US. Adadin makaman nukiliya a ƙasar America ya kai guda 5,044, wadda a bisa bincike na masana wanda ana ganin kusan kaso 90 na makaman nukiliya na duniya yana hannun ƙasar America da ƙasar Rasha da ƙasar America. Sai ƙasa ta uku, duk da America adadin makaman America 5,044, wasu daga cikin makaman nukiliyan na ƙasar America an ajiye su ne a ƙasashen NATO kamar Turkiyya, Jamus, Italiya, Belgium da ƙasar Netherlands. Sai ƙasa ta uku wato ƙasar Sin wato China. Adadin makaman nukiliyar ƙasar China ya kai 500 ne zuwa 600, guda 500. Ana kyautata zaton yawan zai iya ƙaruwa cikin shekaru masu zuwa. Sai ƙasa ta huɗu wato Faransa. Adadin makaman nukiliyan ta guda 290. Sai ƙasa ta biyar wato Birtaniya, United Kingdom. Adadin makaman nukiliyan ta ya kai guda 225. Sai ƙasa ta shida wato Pakistan. Adadin makaman nukiliyan ƙasar Pakistan guda 170. Sai ƙasa ta bakwai wato Indiya, adadin makaman nukiliyan Indiya shi ma guda 170. Sai ƙasa ta takwas wato Isra'ila, adadin makaman nukiliya ƙiyastawa guda 90 zuwa 100, duk da ba a tabbatar da mallakan makaman nukiliyar a hukumance ba, amma rahotanni na nuna tana da su. Sai ƙasa ta tara wato Koriya ta Arewa, North Korea, adadin makaman nukiliyan ta shi ma ƙiyastawa ne, 40 ne zuwa 50. To a gudanar da bincike kan makaman, ta fara gudanar da ita ƙasar Koriya ta fara gudanar da gwaje-gwajen makaman nukiliya da dama tun daga 2006. Sai ƙasa su ne ƙasashe guda tara wannan wanda suke mallaki makaman nukiliya a duniya. Sai ƙasar Iran, ita ƙasar Iran har yanzu ba a da tabbacin tana da shi ko babu, duk da dai rahotanni na nuna cewa ba ta da shi, amma a hukumance Iran ba ta da makaman nukiliya, amma tana da uranium da aka tace zuwa matakin 60%, kuma ana zargin tana dab da za ta iya ƙera, tana dab da iya ƙera shi zuwa makamin nukiliya. Sannan a yanzu yanzu za mu ji kamfanin wutar lantarki na Isra'ila ya tabbatar da katsewar wuta a kudancin ƙasar bayan wani harin da ya auku a wata cibiyar samar da wutar lantarki a harin ƙasar Iran na safiyar yau. Yanzu yanzu za mu ji wani jami'in Amurka ya shaidawa New York Times cewa ba su san inda Iran ta ajiye sinadaran uranium mai nauyin kilogiram 400 wanda aka tace zuwa kashi 60 ba. Wannan bayani yana ƙara bayyanar da ƙaryar da Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu ya yi a jiya akan Iran na cewa suna da bayanan sirri masu ban sha'awa game da inda Iran ta ajiye uranium ɗin da aka ce ta tace, wanda yawansa ya kai kashi 60 cikin 100. Sai za mu ji magana ta ƙare, wato mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje ta Rasha wato Mariya ta ce Iran.
Ta bayyana cewa Iran na da ikon yin amfani da mallakan makamin nukiliya kamar kowace ƙasa, tana da ikon samar da shi da kuma amfani da shi. Kuma ta bayyana cewa Tehran tana bin ƙa'idoji, duk wani ƙa'idoji na ƙungiya da ƙa'idoji da aka kafa na duniya na bin tsarin mallakan makamin nukiliya. Sannan za mu ji a yau da safe Iran ta kai wasu sabbin hare-hare masu ban mamaki a ƙasar Isra'ila. Sannan za mu ji halau cewa Isra'ila ta kai hari a babban birnin Tehran a yau a safiyar yau. Sannan da ɗumi-ɗumi za mu ji yanda shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, yake cewa ta yaya mutum zai iya kai wa wata ƙasa hari da bama-bamai sannan a kira hakan aikin zaman lafiya a wannan duniya? Mun fahimci cewa sai kana da makamin nukiliya ake girmama ka. Nan ba da jimawa ba za mu mallake su domin kare kanmu, in ji Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. Sannan za mu ji cewa akwai yiwuwar Burkina Faso ta taimaka wa Iran da sinadarin makamin nukiliya na uranium da goyon bayan ƙasar Rasha. Insha Allahu a nan labaran namu suka zo ƙarshe. Ku tara da mu zuwa gaba zuwa anjima ɗauke da wasu kanun labaran masu daɗi wanda za su faranta muku rai, tare da ni Muhammad Kazaure daga Channel TV na Ansarul Mahdi Channel TV. Sannan muna ƙara roƙon masu bibiyan wannan shiri, wannan channel namu mai albarka, da su taimaka da dangwala mana subscribe domin mu ci gaba da jin daɗin kawo muku shirye-shirye babu.